Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaba Trump ya musanta cewar ya yi amfani da kalaman kaskanci akan wasu ƙasashen Afirka. Za mu ji martanin wasu 'yan Afirkar. 'Yan sanda a Pakistan sun yi tayin ba da tukuici ga wanda zai taimaka a cafke mutumin da ya kashe wata yarinya a shekara 6. Kisan nata dai ya janyo jerin zanga-zanga a ƙasar. Saudiya kuma ta kafa tarihi yayin da a karan farko aka buɗe wani bikin baje kolin motoci ga matan ƙasar. Shugaba Trump ya musanta cewa ya yi amfani da kalaman ƙasƙanci a kan ƙasashen Afirka a lokacin wani taro kan manufar shigi da fice ta Amurka. A wani saƙon Twitter, Mr. Trump ɗin ya amsa cewar ya yi amfani ne kawai da tsatsauran lafazi a kalaman nasa. Sai dai Sanata Dick Durbin na jam'iyyar Democrat, wanda ya halarci taron, ya ce Mr. Trump ɗin ya yi ta amfani da kalaman ɓatanci a kan Afirka. Gadar rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
An san shugaba Trump da furta kalamai da wasu ke ɗauka na nuna wariya ne. A wurin mutane da yawa a duniya, waɗannan kalamai suna da kaɗa zuciya sosai. Ya furta su ne a wajen tattaunawa da 'yan majalisar dokoki akan irin matakin da za a ɗauka akan mutanen da suka shiga Amurka ba bisa ka'ida ba tun suna ƙananan yara. A cewar jaridar Washington Post, shugaba Trump ɗin cewa yayi, "Me yasa dukkan waɗannan mutane daga ƙazaman ƙasashe suke zuwa mana nan?" Cikin waɗanda shugaban yake nufi har da 'yan ƙasar Haiti, wacce a baya-bayan nan ta gamu da bala'in guguwar Hurricane Matthew, tana ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya talauci a yankin Amurka ta tsakiya.
Se mendèv yo ki nesesè.
Idan aka ce 'yan ƙasar Haiti su fice daga Amurka, tattalin arzikin ƙasar zai samu matsala. Ba kawai aiki suke ba, 'yan Haiti sun zuba jari a Amurka.
Yo envesti Ozetazini.
Baya ga makwabtan Amurka, Donald Trump ɗin ya kuma furta kalamai na ƙasƙanci ga ƙasashen Afirka. Wasu mutane a Najeriya ba su yi mamakin hakan ba.
Irin baƙaƙen maganganun da ya akan 'yan Afirka, to gaskiya 'yan Afirka ba haka suke ba. To so da yawa ma za ga wasu abubuwan da su kamar su Amerika suke takama da shi, yawanci a kan Afirka ne suka dogara.
'Yan Afirka, musamman mu 'yan Najeriya wanda aka san mu da ƙwazo, ko dai ba za mu yi kalamai na ɓatanci gare shi ba.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kalaman suna da mugun haɗari.
Waɗannan kalamai ne masu tada hankali kuma abun kunya ne a ce daga shugaban Amurka. Babu wani abu da za a kwatanta su da shi da ya wuce nuna wariya.
Tuni dai Mr. Trump ɗin ya rubuta a shafinsa na Twitter cewa ba waɗannan kalamai ne ya yi amfani da su ba a tattaunawar tasu. Yana mai cewa bai furta wata kalma ta ƙasƙanci a kan 'yan ƙasar Haiti ba. Illa kawai cewa ya Haiti ƙasa ce da ke tattare da matsaloli. Sai dai manyan 'yan siyasa da dama da ke cikin ɗakin a lokacin sun dage cewa shugaban ya yi amfani da kalamai na cin mutunci.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. 'Yan sanda a Pakistan sun yi tayin ba da ladan dala 90,000 ga wanda ya ba da bayanan da za su taimaka a kama mutumin da ya kashe yarinyar nan mai shekaru 6, Zainab Ansari. An da ya jerin munanan zanga-zanga bayan da aka gano gawata a birnin Kasur, inda aka kashe ƙananan yara fiye da 10 a cikin shekaru 2 da suka wuce. Gade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Mutane na ci gaba da nuna ɓacin rai a Kasur. 'Yan sanda da masu zanga-zanga sun yi taba ta kashi a wajen jana'izar maza biyu da aka kashe a tashin hankalin. Mazauna birnin sun mayar da martani cikin fushi kan cin zarafi ta hanyar lalata da kuma kashe wata yarinya 'yar shekara 6, Zainab Ansari. Ta ɓace ne ranar Alhamis ɗin makon jiya akan hanyarta ta zuwa Islamiyya. Wannan bidiyon ya nuna lokacin da wani mutum da ba a san kowane ne ba ya yi gaba da ita. An tsinci gawarta a wannan bolar ranar Talata. Mutumin da ya kashe ta bai ko damu da ya binne ta ba. Mahaifin Zainab, yayin da ya sallah a wannan masallacin da ke daura da gidansu, ya yi addu'ar Allah ya kawo musu sauƙin raɗaɗin da suke ji.
Ina ji kamar duniyar ta zo ƙarshe ne. A daren jiya na dawo daga Saudiya, babu abin da zan ce.
Bai goyi bayan tashin hankalin da ake yi a wasu sassan ƙasar ba, amma ya fahimci cewa mutane suna fushi ne da 'yan sanda. Mummunan tashin hankalin da ake a ƙasar ba kawai saboda kashe Zainab ba ne.
A shekaru 2n da suka wuce an kashe gwamman yara, kuma ana gani rabin kashe-kashen suna da alaƙa. Mutane a nan yanzu suna buƙatar amsa akan ko me yasa ba a ɗauki matakan hana kashe-kashen ba. Shekara ɗaya daidai kenan da aka kashe ɗiyar Asif Baba. Ya adana dukkan kayanta a ɗakinsu da suka haɗa da 'yar tsana da ta bashi a ranar da ta ɓace. Ya yi amanna cewa mutumin da ya kashe 'yar shi shine ya kashe Zainab. Yayin da suke fuskantar matsin lamba, 'yan siyasa sun je gidan su Zainab tare da alkawarin yi musu adalci. An dakatar da shugaban 'yan sandan garin yayin da aka kafa wani kwamitin bincike na musamman. Abin da mutane ke so yanzu shine a kama mutumin da ke kisan kafin ya sake aikata hakan.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Madugun gungun mutanen da suka kashe ɗan Birtaniya a Ian Square a cikin watan Oktoba a Najeriya ya shiga hannu, har ma an kashe shi a musayar wutar da ta biyo bayan kamun nasa. Mutumin da ake kira Karawai ya kitsa sace 'yan Birtaniya huɗu ne a yankin Niger Delta, amma daga baya an sako uku. Gungun ya kuma kashe sojoji huɗu. Gwamnatin Zambia ta ce mazaunan wata unguwar marasa galihu da ke birnin Lusaka sun yi tarzoma saboda hukumomi sun haramta sayar da kayayyaki a kan titi a wani yunkuri na daƙile yaduwar cutar kwalara. An tura 'yan sanda zuwa unguwar ta Kanyama mai cunkoson jama'a, inda suka harba barkono mai sa hawaye akan masu zanga-zangar waɗanda suka datse wata babbar hanya. Shugaba Trump ya ce Amurka ba za ta janye ba daga yarjejeniya kan shirin nukiliyar Iran, wadda shugaba Obama ya sa wa hannu a 2015. Ya yi hakan ne kuwa duk da cewar ya bayyana yarjejeniyar da cewar wani shirme ne. Ƙawayen Amurka a Turai dai sun yi gargaɗin cewar yarjejeniyar tana da mahimmanci ga tsaron ƙasashen duniya. A karan farko mata a Saudiya sun samu damar kallon wasan ƙwallon ƙafa a cikin filin wasa. Wannan dai na daga cikin wasu sauye-sauye ne a fannin zamantakewa da aka bullo da su a ƙasar mai ra'ayin 'yan mazan jiya. Har ila yau kuma an buɗe wani bikin baje kolin motoci ga matan ƙasar bayan da hukumomi suka sanar cewar za su soke haramcin da suka saka musu na yin tuƙi. Ƙadar rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Mata a Saudiyya sun soma haramar tuƙa mota. Zarafin da waɗannan matan suka samu na kwashe 'yan mintoci suna ɗana motoci na yayi da ba sa shan mai da yawa wani muhimmin mataki ne wajen ƙara samun 'yanci.
Wannan muhimmin abu ne a gare mu. A kullum ina sha'awar motoci, to amma ba mu da 'yancin yin tuƙi. Amma a yanzu na matsi in sayi mota.
A watan Satumban bara ne aka soke haramcin da aka yi wa mata na tuƙa mota. An ɗauki dokar da sarki ya sa wa hannu a matsayin wata shaida ta irin ci gaban da ake samu a ƙasar musulman mai tsatsauran ra'ayin 'yan mazan jiya. Rayuwa a Saudiya ta yi tsada a baya-bayan nan saboda gwamnati ta ƙara kuɗin gas da ake amfani da shi a gidaje, ta kuma ɓullo da haraji a kansa. To sai dai babu yiwuwar hakan zai sanya gwiwar waɗannan matan masu sha'awar motocin bayan haramcin tuƙin ya kawo ƙarshe a watan Yuni a hukumance.
Ina son in san samfarin motocin da kuma duk wani bayani a kansu. Ina da masaniya sosai akan motoci, kuma da yardar Allah ina sa ran sayan mota nan ba da jimawa ba.
Ko shakka babu, mata da yawa a Saudiyyar na da irin wannan ra'ayi.
To a fagen wasanni kuma, manajan Everton Sam Allardyce ya ce yana cikin tattaunawa yanzu haka domin sayan dan wasan Arsenal Theo Walcott. Shi ma Alexis Sanchez zai iya barin Arsenal ɗin a cikin wannan watan idan dai har club ɗin ya samu tayi mai tsoka da kuma wani ɗan wasan da zai maye gurbin Sanchez ɗin. Manchester City za ta fafata da Liverpool a ranar Lahadi a gasar Premier ta nan Ingila, yayin da manajan City Pep Guardiola ya samu kyautar gwarzon manaja na wata a gasar a karo na huɗu a jere. Gobe kuma Tottenham za ta kara da Everton, sannan Leicester da Chelsea. Arsenal kuma za ta ziyarci Bournemouth a jibi Lahadi. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya muhawara a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ni Alhaji Jori Kulibali nake cewa mun kwana lahiya daga nan London.